Inda malam yake mana bayani game da anwa'ul ibada ko nau'e-nau'en ibada, inda muka bayyana cewa wajibi ne mutane su san mecece bauta domin su san shirka. Idan ka san cewa shirka shine juyar da ibada ga wani Allah, wannan shine shirka. Duk abin da yake bautar Allah ne, in ka juyar wajen wani Allah, to kai shirka. Kuma duk wanda ya shirka zai dawwama a wuta, ba zai fito ba. To dole zaka damu ka san meye ibada, dan gudun kar ka ɗauki ibada kai wa wani Allah. Shine malam yake ta gaya ma anwa'ul ibada din, dan ka san kaza ibada ne, in kai wa wani Allah kai shirka, kaza ibada ne ba a wa kowa sai Allah, in kai wa wani Allah kai shirka. A wancan tsayawan mu a karatu mun tsaya cikin faɗin sa wa dalilul isti'ana ko qauluhu ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Dalilin da ke tabbatar da cewa neman taimako bauta ne shine faɗin Allah madaukakin sarki iyyaka na'budu, kai kadai muke bautawa, wa iyyaka nasta'in, kuma kai kadai muke neman taimako. Anan za mu ga cewa an ambaci al-isti'ana, aka takaita ta akan Allah, aka ce iyyaka, kai kadai, ba ce nasta'inuka ba, sai da aka kawo iyyaka tukun. Iyyaka domin ai alhasr, kai kadai na abu da muke bautawa, wa iyyaka kuma kai kadai nasta'inu muke neman taimako. Wa fil hadith, ya ce ya zo a hadisi, idza sta'anta fasta'in billah, idan zaka nemi taimako ka nemi taimako da Allah. To da nan za mu gane cewa al-isti'ana, neman taimako, shi ma bauta ne. Amma ita ma al-isti'ana din kala biyu ce: akwai al-isti'ana ta ɗabi'a, akwai al-isti'ana ta ibada. Al-isti'ana ta ɗabi'a shine mutum ka nemi taimakon mutum cikin abin da Allah ya bawa abin halitta ikon yi, kuma ka roƙe shi bi zahari, ba bi zaharin ghaibi ba, ka roƙe shi gaba da gaba. Kamar ka ce wani ya ɗora ma kaya akan motarka, kamar ka ce yara su danna maka motarka ku ta tashi misali. Wannan alisti'ana ce, neman taimako ne da wani Allah cikin abin da Allah ya ba waninsa iko. Amma ka nemi taimakon wani Allah cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi, to wannan shine isti'ana ta ɗabi'a, ta ibada. Duk wanda ya yi ta yayi shirka. Kamar ka ce wato wani ya taimake ka ka ci jarabawa, shehu ka taimaka min in ci jarabawa, wannan shirka ce. Ko gobara ta kama gidanka, ka shehu ka taimaka mini, to wannan shirka ce. Da Allah an fahimta ko? Da haka alisti'ana ibada ce. Mun gano ibada ce saboda Allah ce me? Wa iyyaka nasta'inu, kai kadai muke neman taimako. Tunda ya jingina kansa shi kadai, to haƙƙinsa ne. In ka juya zuwa ga wani Allah, kai shirka. Allah ya masa rahama ya ce wa dalilul isti'aza ko dalilin neman tsari, qauluhu ta'ala, shine faɗin Allah madaukakin sarki, qul a'udhu bi rabbil falaq, kace ina neman tsari da ubangijin safiya, shine al-falaq din ko, ina neman tsari da ubangijin safiya. Wa qauluhu ta'ala, da faɗin Allah, qul a'udhu bi rabbin nas, kace ina neman tsari da ubangijin mutane, malikin nasi, mamallakin mutane, ilahin nas, abin bautawar mutane. Kaga a nan al'audhu, al-isti'aza zuwa ga waƙa nema? Daga wa aka nema? Allah. Kenan juyar da isti'aza zuwa ga wani Allah, ka nema a wajen wani Allah kamar shehu, ka riƙa roƙon shehu ya baka kariya. Abin bakin ciki, daga cikin 'yan ɗariƙa har da masu liƙa hoton shehinne a jikin gidansu, ko mutum ya riƙa hoto a jikin gidansa wai maganin ɓarawo ne. To inda zaka gane cewa sharrin iblis ne, duk waɗanda suke liƙa waɗannan hotuna, hoton baya hana mutuwa ta shiga gidansu idan ajali ya zo. Hoton baya hana ɓarawo ya shiga gidan idan satar ta zo. Inda shehu yana da amfani da sai ya hana. Abin da ya fi haka muni, za ka ga daga cikinsu akwai masu liƙa hoton shehun a gaban alƙiblar da suke sallah a gidajensu, wasu ma har a masallatansu. To ba shakka wannan shirka ne, babu abin da zai maka, babu mai taimaka ma sai Allah. Idan bala'i ya same ka, nemi taimakon Allah. Kana neman taimakon wani Allah cikin abin da Allah kaɗai ke iya yi, to kai shirka. Allah ya masa rahama cewa dalilul istighatha qawluhu ta'ala, dalilin neman agaji shine al-isti'aza, al-istighatha. An fahimci al-istighatha? Neman agaji, a kawo maka ɗauki, neman sanyo. Dalili akan cewa neman agaji bauta ne, qauluhu ta'ala, shine faɗin Allah madaukakin sarki, iz tastaghithuna rabbakum, yayin da kuke neman agajin ubangijinku, shine tastaghithuna rabbakum, yayin da kuke neman sanyo, kuke neman agaji daga ubangijinku, fastajaba lakum, sai ya amsa muku. Kaga shi ma al-istighatha sai aka jingina zuwa gaba ubangiji. To shi ma kana neman sauƙi a wajen wani Allah, ka nemi agaji wajen wani Allah, ka nemi sanyo a wajen wani Allah, ma'ana a sassauta maka musiba, wani tsanani da ka shiga kake so a sauƙaƙa ma, talauci ya ma yawa kake so a rage maka, a sauƙaƙa ma.
Ciwo ya tsanani kake so a sauƙaƙa ma, wannan shine al-istighatha, neman sauƙi, neman sassauci, neman sanyo, neman agaji, a taimaka a kawo sauƙi. Bala'i ya bala'i, a sauƙaƙe. Wa yake da ikon wannan? Allah. Amman yujibul mutarra idza da'ahu, waye yake amsa wanda ya shiga matsi idan ya roƙe shi? Wa yakshifu su'a, kuma yake yaye cuta. Waye yake wannan? Allah madaukakin sarki. Duk bala'in da mutum ya fada, lokacin da komai zunubin ka kuma in ka shiga halin alittirar, halin tsanani, yanayin da baka da yanda zaka yi, in ka roki Allah zai ji kanka. Ubangiji ya wa lamunce cewa zai amsa wa muttar wanda ya shiga wani hali. To kaga kenan ka tafi ka shiga wata musiba, ka riƙa neman sassaucin wannan musibar, ko wani ciwo ka riƙa neman waraka a wajen wani, wannan ba shirka ne. Wa dalilu dhabhi qawluhu ta'ala, duk fa mun yi wannan, ni ina tunanin mun yi dalilin yan ba ai ba ko? To ya ce dalilin yanka shine qauluhu ta'ala, faɗin Allah, ma'ana dalilin da yake tabbatar da cewa yanka ibada ne. Allah yana cewa qul, ka ce ya ma'aikin Allah, inna salati, lalle ne sallata, wa nusuki, da layyata, yanka, yanka shine nusuki din, yankan layya, wa mahyaya, da rayuwata, wa mamati, da mutuwata, lillahi rabbil alamin, na Allah ne ubangijin halittu, la sharika lahu, bashi da abokin tarayya, wa bidhalika umirtu, kuma da wannan aka umarce ni, wa ana awwalul muslimin, kuma ni ne farkon musulmai. Kaga a nan sai ya ce me? Sallata da yankana da rayuwata da mutuwata, waye ce na waye? Lillahi, na Allah. Kenan wanda ya yanka da sunan wani Allah ya shirka. Bai halatta ka yanka rago ko sa ko zakara ko ma menene da niyyar neman yardar wani shehu ba, ko neman kusanci da wani aljani ba. Abin bakin ciki, mutum zai je wajen wani malami ya shiga jarrabawa, sai a ce sai an yi yanka, abin fa sai an zub da jini. Kai zaka zaci sadaka za a yi, wani alkhairi ne, amma kuma shedanu za a farantawa. Sai a zo a yanka da sunan shedani dan ya biya wa mutum buƙata. To wannan shirka da Allah subhanahu wataala. Bai halatta ka yanka wani abu da su ba da sunan Allah ba. Allah ce wala ta'kulu mimma lam yuzkar ismullahi alaihi, kada ku ci abin da ba a yanka da bismillah ba. An gane ko? Da haka yanka Allah za a yi wa. Daga zarar ka shiga wata musiba, boka ya ce kawo zakara, kawo kaza, kana kaiwa ka san me zai da su, zai yankawa aljanu ne su sha jinin, shikenan kuma su hidimta ma, kai kuma ka yarda ka zama arni. To saboda haka sai a kiyaye, duk ran da ka yanka sa ko rago ko zakara da neman dan neman yadda wani aljani ko bai ga wani boka, ka yi shirka. Ba wanda za a yi wa yanka sai Allah. To su kuma bokayen dan sun san hakan ibada ne, shi yasa suke zuga ka da kai musu domin ka kafarta kamar da suka kafarta. Wa min sunna, ya zo a sunna, a hadisi, manzon Allah yana cewa la'ana Allahu man zabaha li ghairi Allah. Allah ya tsinewa wanda ya yanka gawa wanda ba Allah ba. Wa dalilun nadri qawluhu ta'ala, dalilin bakance, cewa bakance ibada ne, faɗin Allah madaukakin sarki, yufuna bin nadri, suna cika bakance idan sun ɗauka, wa yakhafuna yawman, kuma suna jin tsoron wani yini, kana sharruhu mustatira, sharrin yinin ya kasance mai dogewa, shine mustatiran din. Me ake nufi da mai dogewa? Mai zarcewa, wahalar yinin ba ta yankewa, wahala ce da take dindindin in an shiga, ita ce wahalar alkiyama. Duk wanda ya je ba a mutumin kirki ba, in ya shiga wahala ya shiga kenan. Shi yasa aka ce me? Kana sharruhu ko mustatira, sharrin sa mai dorewa ne. To duka wannan yana nuna maka cewa waɗannan abubuwan ibada ne. Hatta annazaru, bakance, ka ce idan matata ta haifi ɗa namiji zan yi azumi 10, ko in na ci jarabawa zan ce da miskine 20 misali, to wannan ma bakance ne. Kar ka ce in na ci azumi, in na ci jarabawa zan wa shehu azumi, ko zan yi sadaka dan shehu, wannan shirka ne, shi ma bawa ne. Al-aslu thani, asali na biyu, ma'rifatu dinil islami, sanin dalilan addinin musulunci. Sanin addinin musulunci ya ce mai bil adilla, ta hanyar dalilai. Sanin addinin musulunci ta wace hanya? Ta hanyar dalilai. Duk mutum in ka taba shi, duk wanda yake da awar musulunci in ka taba shi zai ce ma me? Ga yanda musulunci yake. Ko mai bid'a ya zo da bid'a sai ya ce musulunci ce. Kowa zai iya kagowa. To amma me faisal tsakaninmu da duk wani mai kago abu? Shine mai dalili. Duk wanda yake da'awar cewa abu kaza musulunci ne, to ana buƙatar ya kawo dalilin da zai tabbatar da musulunci ne. To ta yadda za mu tsira daga bid'o'i da ƙari a addini shine ma'rifatu dinil islami, musan addinin musulunci, sallah, azumi da duk abin da ya shafi shari'ar musulunci, amma kuma bil adilla, ta hanyar dalilai. Saboda dalili shi zai tabbatar wannan abin yanda aka faɗa game da musulunci gaske ne ko ƙarya aka yi wa musulunci. To ya rage na me ake nufi da musulunci. Allah ya masa rahama ya ce wa huwa al-istislamu lillahi bit tauhidi. Musulunci shine miƙa wuya ga Allah da tauhidi. Al-istislamu Wa huwa al-istislamu. Me yasa muka ce huwa al-istislamu? Saboda hamzatul wasl ce ko tathbutu fil ibtida wa tasqutu fil darji. An jefar da ita ne saboda wucewa za a yi. Shi yasa ce wa huwa al-istislamu lillahi bit tauhid. Musulunci shine miƙa wuya ga Allah ta hanyar kaɗaita shi, ta yadda ka yadda cewa da rububiyarsa da uluhiyarsa da asma'ihi wa sifatihi wa asma'ihi wa sifatihi, ka yadda cewa shine mahalicci, mamallaki, mai juya al'amura, kuma shi kaɗai ya cancanta abota masa. Yana da sunaye da siffofi, babu mai suna irin nasa, babu mai aiki irin nasa. To da haka ya ce shine miƙa wuya ga Allah ta hanyar kaɗaita shi, walin qiyadu lahu, da biyayya a gare shi, bi da'ati, ta hanyar yi masa da'a. Alin qiyad shine ka bi mutum in ya ja ka. Asali kamar raƙumi ne, ka jawo raƙumi, idan ya ƙi taho, wato layin ƙadu kenan. Amma kana jan shi zaka ga to kaga in qada kenan, ya biyo ka. Shi yasa za ku ga irin wannan sambal din da Hizba suke kafawa a hanya, zaka ji an ce la takun kal himari ko la tanqadu illa bil asa. Kar ka zama jaki wanda baya jayuwa sai da sanda, sai an sa ici. Ka zama mai saukin kai. In kuka duba za ku ga suna rubuta. To saboda haka al-inqiyad shine mutum ya jayu, tunda in aka kamo ka aka za a ce taho, zaka taho. To dole ka zama kana da inqiyadi. Wal inqiyadu lahu bi ta'a, da biyayya ga da jayuwa ga Allah, wato biyayya ga Allah bi ta'ati, ta hanyar yi masa da'a. Duk abin da Allah ya ce ya same ka mai sauƙi kana yi, da abin da ya hana ya same ka kana ƙoƙarin bari. Wannan shine haƙiƙanin musulunci. Yace wal khulusu min shirki, da kuɓuta daga shirka, wa ahlihi, da ahalin shirka din. In mutum yana da awan musulunci amma kuma bai barranta daga shirka ba, yana shirka, to wannan musuluncin aikin banza ne. Wannan shine halin da muke ciki a yanzu. Da yawa mutane suna da'awar su musulmai ne, su mu'minai ne, amma kuma suna bin bokaye da yan bori. Duk mutumin da yake da'awar musulunci bai daina bin boka ba, shi kafiri ne, ya so ko ya ki. Duk mutumin da yake da'awar musulunci amma kuma bai daina kiran wani Allah ba idan bala'i ya same shi, to shi ma mushriki ne. Da haka dole ne mutane su kiyaye. Shi yasa malam ya ce wa ahlihi, hadda ahalin shirka din, kafirai, mutum ya rabu da su. In dai ba da wani dalili na larura ba, to mutum babu wani dalili da yasa ka riƙa abuta da arni, sai dai larurar zaman makaranta ko na abu makamancin haka. Allah ya masa rahama ya ce wa huwa thalathu maratib. Musuluncin nan martaba uku ne. Mun karanta da ku arba'una hadisi, ba mu buƙatar tsawaita bayani. Me ake nufi da martaba? Ana nufin matakai. Musulunci martaba nawa ne? Uku ne, ma'ana matakai uku ne, kamar step step ne. Mataki na farko bai kai na biyu ba, na biyu bai kai na uku ba. To sai ya ce al-islamu shine martaba ta farko. Me ake nufi martaba al-islamu shine martaba ta farko? Matakin farko shine ka shigo musuluncin. Da zarar ka ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, to ka zama musulmi. Wannan shine mataki na farko. Ko da baka yi sallah a lokacin ba, daga furta kalmar shahada, arne ya furta ta, ya tashi daga arne ya zama musulmi. Matukar ya faɗa har zuci, kun gane karatun? Amma in ya faɗa a baki amma a zuciyarsa ƙarya yake, to mu ba ruwanmu, a zahiri musulmi ne, amma a baɗini hukuncin sa yana wajen Allah, saboda furcin ake so mai hukunci. Shi yasa a yaƙi ko Usama bin Zaidin ne, wani arne yana, wani kafir yana ta kashe musulmai, yana ta kashe musulmai. To sai Usama ya je zai kashe shi, sai ya kalmar shahada, sai ya rabu da shi. Sai ya ci gaba da kashe musulmai, sai ya ƙara zuwa zai kashe, har sai da suka haka so uku. A na uku sai fille masa kai. Da aka je aka ga manzo sallallahu alaihi wasallama, sai ce ya aka ka kashe shi? Ya ce ya rasulullahi, ya faɗa ne dan ya kare kansa daga kisa. Manzo Allah ce ka buɗe kirjinsa ka gani? Ka buɗe kirjinsa? Annabi ya ce a qataltahu wa qad qala la ilaha illallah. Yanzu zaka kashe shi bayan ya ce la ilaha illallah? To don wannan za mu gane musulunci aikin zahiri ne. Martabarsa ta farko shine mutum ya furuci da kalmar shahada, yana yi ya shigo, sannan ya tsaye da sallah, ya ba da zakka. Duk mutum ya wannan martaba farko kenan. Sai kuma wal imanu, imani shine martaba ta biyu. Me yasa imani ya zama martaba ta biyu? Saboda shi baɗini ne, barakallahu fikum, abu ne a zuci. Bayan ka furuci da kalmar shahada, to kuma ana nema ka yadda da abin da la ilaha illallah ta kunsa. Yawwa, har zuciyarka ka riƙa ji a ranka ka yadda akwai Allah, ka yadda da annaba da aiko, ka yadda da littafai da ya saukar, ka yadda da wuta, ka yadda da aljanna, ka yadda da azabar kabari, ka yadda da ni'ima, ka yadda da hisabi, duk abin da yake shiga karɓar musamman iman, ka yadda da wannan, samuwar mala'iku, an gane ko? Duka ka yadda da wannan. To in kai wannan ka shiga mataki na biyu. To daga nan za mu gane cewa munafiki yana iya yin musulunci amma ba zai iya imani ba. Tunda zai iya furuci da kalmar shahada, zai iya yin sallah tunda aiki ne na zahiri, amma imani kuma aiki ne na zuciya. Tunda ya san ba a ganin zuciyarsa, bai zama dole ya kudirce ba. Wal ihsanu, da ihsani.
Me ake nufi da ihsani? Barakallahu fikum. Kyautata bauta kamar yaya? Kaiwa ƙololuwa wajen tsoron Allah, wajen bin Allah, ta yanda zaka riƙa bauta wa Allah, ko dai ka bauta masa kamar ka ce ga ka gashi kana ganin sa yana ganin ka, ta yanda ba za ka ƙara komai ba ko da a ce kana ganin sa. An gane ko? Shine ihsani. Matakin ihsani na biyu shine me? In ka kasa wannan, to ka bauta masa kana mai kini, kana mai sakankan cewa shi yana ganin ka. To wannan shine ihsani. Kuma ihsani bai takaita akan, kakku ji an ce bautawa wani ya ce sallah ake nufi, to bai takaita akan sallah ba, ya hada da ittiba'ul awamir wa ijtinabun nawahi. Wannan shine hakikanin ihsani. To saboda haka akwai al-islamu, akwai al-imanu, akwai al-ihsanu. Yace kullu martabatin laha arkan, duk martaba tana da rukuni. Sai ce fa arkanul Islami khamsa, musuluncin can rukunansa guda biyar ne. Me ake nufi da rukuni? Abin da ya gina abu, ko abin da ya haɗe ya gina abu, matakan abin. Kamar rumfa ce, sai a ce durakunta su ne me? Turakun nan na rumfa sai a ce su ne me? Rukunan rumfa, ta yadda in ka tura ɗaya za ta faɗi. To rukunan musulunci guda biyar ne. Kun riga kun karanta arba'una hadisi ko? Shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, furta haka a baki, wa iqamus sala, da tsaye da sallah, wa ita'uz zakka, da ba da zakka, wa sawm Ramadan, da azumin watan Ramadan, wa hajju baitillahi alharam, da ziyartar ɗakin Allah. Wannan shine hakikanin musulunci. In kai su a zahiri, kai musulmi ne, ko da a zuciyar mutum ƙarya yake, Allah kuma shine ya sani. In ƙarya yake, ya san munafiki ne, inda gaske yake, Allah ya sani. To daga nan sai malam ya fara bayani akan dalilin wannan. Ina gani nan za mu kwana, saboda in kun kula za ku ga ina jin bacci ko bacci, saboda na yi aiki da yawa. In Allah ya kai mu gobe sai mu dora. Ku shirya gobe a zo da wuri, mu yi magariba a nan. Kuna ji? Yau kowa ya zo ya magariba a masallaci, ana fitowa nan za mu haɗu. To gobe za mu yi karatu sosai in Allah ya yarda. Sallallahu alaihi wa nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.